المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا، ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بنورك أشرق الإيمان فينا، ولم يترك ضبابا أو حجابا. فبدد ظلمة الأهواء عنا، وأطلق في دياجرنا الشهابا، وأطلق في دياجرنا الشهابا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Yau Lahadi 25 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1437 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya daidai da 3 ga watan 4 shekara ta 2016 miladiya. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب ميراث الابن الابن إذا لم يكن ابن. وقال زيد: ولد الأبناء بمنزلة الولد إذا لم يكن دونهم ولد، ذكرهم كذكرهم وأنثاهم كأنثاهم، يرثون كما يرثون ويحجبون كما يحجبون، ولا يرث ولد الابن مع الابن.
Da kyau. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har yanzu muna kan gado ne, bayan mun karanta hadisi mai sau a can da wanda ya hada da ayoyi, yanzu kuma ana karatu ne akan daidai kuwa hadisan da suka zo abin da yake da alaka da gado, wanda Allah shi ya jibinta al'amari na gado. Kuma kasance ku fahimce shi haka zai maku amfani a rayuwa, don dokokin Allah, Allah ya hace mu ne don mu bota masa. Ba yadda za ka miƙa wuya ka bota ma Allah, shi kana da wani abu na ilimi wanda za ka gane me Allah yake so. Duk abin da ya kasance ilimi ba rena shi, barantanan ilimin addinin Allah abin da yake gyara zuciya ne. Sakaici da rashin kula zai sa mutum samu kansa lokacin da ba yanda zai yi nadama shiga masa. Duk abin da kuke gani da ilimi na rubuce, to ai kokara fahimce shi, barantanan ilimi na addinin Allah da abin da Allah ya sauko mana na hanyar annabawa. Za ku ji cewa masu filosofa manya-manya mulhidai da suka yi duniya, suka juye duniya da kwakwalai su ce babu Allah, su ci nasara wani lokaci shekara 100, shekara 150, shekara 500, daga baya shan lai bata da su, kuma tarihin su tafi kamar Allah bai hace su ba. To amma annabawa ba wani annabi, duba Annabi Ibrahim shekara nawa ana jinsa, Annabi Isa, Annabi Nuhu, shugaban talikai kamar yau aka haife shi, saboda sun zo da aske ne, ba yanda za a yi wannan asken ya bace. Amma ku duba kasan Turai, Turawa da suka tashi suka juye-juye na hali, suka samu canji na demokrasi da abin da ya shafi jihar hujja da neman yanci, shi ka gan sun shekara 70 ana kashe-kashe ana bala'i ga gurguzu. Duk shi ka gan dan lokacin da shi ka gan Allah share su kuma ba yi su ba, shi labarin su. Amma annabawa ka san gaskiya ne, sallah annabawa duk tarihi akwai mazaje da suka wuce sun yi abubuwa amma kamar ba a halce su ba. Amma annabawa tun Allah Ubangiji, duba Annabi Nuhu tun farkon duniya ana jin Annabi Nuhu har yanzu, ana jin Annabi Isa, ana jin Annabi Ibrahim, saboda abin da suka kawo yana da ƙarfi. Duba shugaban talikai manzo Allah kamar yau aka haife shi, wannan shi na ji ne. Saboda haka duk abin da ya shafi zuciya da zaman lafiya shine a yi ilimi a gane. Imam Bukhari ke cewa babu miras ibn ibn iza lam yakun ibn.
Mutum, ku fahimce mu, muna da jikoki, mutum yana da jika. Jikokinka fuskan ‘ya'yanka maza za su ta cin gado ila masha Allah. Kana da danka, danka shi mahaifi yaro ɗa, shi mahaifi yaro ɗa, shi mahaifi yaro ɗa, duk wannan gida ne za su ci gado. To amma kana da ɗan namiji ya haifi mace, ita za ta ci gado, wannan ita jikanka na mace. Amma ita kuma ta je ta haifi yaro, to anan zai saya. Wannan jikan fuskan mace, ita jikan mace za ta ci. Jikanka mace wanda ‘ya'yanka maza suka haifa, a nan za kulle. Amma sun suka haifa, to sun shiga ulul arham. Shi gado an rasa kwata-kwata ake waiwai su. Su ake kira ulul arham. Na faɗa kuna gane karatun. ‘Ya'yanka maza in suka haifi yaran maza ila masha Allah za su ci gado sama sama, kuma za su ci gado a kasa. Ma'ana iyaye waɗannan jikokin za su ne gidan, za su ci gadonku, kai maza ka sauko ka ci gadonsu. To amma jikan wanda ‘ya'yanka maza suka haifa na yaran mata za su ci gadon iyayensu. Amma sun zo sun yi aure suka haifi ‘ya'ya, gadon baya sallaka zuwa waɗannan ‘ya'yan mata jikokinka ko ‘ya'yan mata wanda ka haifa. Shi an rasa asali sha waiwai su. Su ake kira ulul arham. Kuna gane karatun kuwa? To ana yake cewa kuma gadon tafiya sannu yake yi. Wali da ina nan jika baya cin gado. Jika na farko ina nan, jika na biyu baya cin gado. Jika na uku ina nan, jika na hudu baya cin gado. Maratib ne. Uba ina nan, kaka baya cin gado. Haka abubuwan suke tafiya. Ike cewa wakala Zaid ibn Sabit al-Ansari, wanda kowa sai matsayinsa, su ne mazuwa ilimi. Shi sa lokacin da za a hada Kur'ani shi aka nema, saboda loga arabiya da hadda. Sahaba akwai mazaje da Kur'ani suka tara wannan Kur'ani a rubuce da wasali da komai. Daga baya suka tsara Kur'ani mazaje lokacin su bas da rubutu kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nanu kum ummiyun, amma Allah ya zabe su tun da wahayi ya sauka, ga fahimta ga rubutun Kur'ani. Waɗannan sahabbai tsakaninmu da su addu'a addu'a da jinin babu su, su ne sani a tsakaninmu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda za a yi ka zaman lafiya shi kama waɗannan addu'a, don ka rushe su, to ka rushe tsakaninka da annabi. To da mai wani addini za ka yi tunda kai dai baka ga annabi ba? Wali Allah ya sa gama lafiya. Ya ce Zaid bin Sabit ya ce walad abna, ya ce ‘ya'yan da ‘ya'ya abna, walad abna, ‘ya'yanka maza, to bi manzilati walad, daidai kamar ‘ya'yan da ka haifa ne. Wali kuna gane wannan? Walad abna, jikokinka na maza, to bi manzilati walad, su kamar ‘ya'yan da ka haifa ne. Amma da shirki idza lam yakun dunahum, in dai iyayensu ba sa nan. Kuna gane karatun? Mutum ya mutu ya bari jikoki 100 maza ne, amma bari yaro ɗaya a gidan, to wani yaro kwandam zai hana jikokin baki ɗaya, saboda shi na asali. Haka ne, in yaron baya nan jikoki suna nan, su za su ci gado. Jika na biyu kuma ba su ci ba, ma ba dama jikan farko suna nan. Kuna gane wannan? Iza lam yakunu dunahum waladun zakar, in dai har ba namiji wanda zai ci gado. Ya ce zukuruhum ka zakarihum, ma'ana ya'yan namiji, jikoki da aka jikanka mazansu suna cin gado kamar ya'ya, wa unsahum ka unsahum, matan kuma kamar 'ya'yan matan da ka haifa ne. Ma'ana jikokinka wanda suka zo fuskan 'ya'yanka maza, matansu da mazansu kamar 'ya'yan da ka haifa ne. Wali ka gane wannan karatun?
Ma'ana mutum ya mutu bashi da ‘ya'ya, ‘ya'yansa maza sun haifi ‘ya'ya maza da mata, amma su sun mutu. To waɗannan jikokin da ‘ya'yan matan, ‘ya'yan mazan ka suka haifa, to matansu da mazansu duk ɗaya suke, kamar kai ka haife su, za su ci gadonka. Kuna gane karatun? Mutum ne yana da ɗan namiji, she ɗan namiji ya haifi yaran maza da mata, she yaron ya mutu kafin baban ya mutu. To waɗannan jikokin za su saya matsayin ubansu ne. Matansu kamar matan da kakan ya haifa ne, mazansu kamar mazan da kakan ya haifa ne, ma dama uban baya nan, uban da ya haife su. Na fata an gane karatun. Na gani kana kallo sama nan, ka gane me na ce?
Na gane. Malam, abin da kake cewa, wato idan uba ya mutu ya bar kaka, to wannan 'ya'yan nasa maza da mata, shi wannan ɗan da ya mutu ya bari.
Waye ya mutu, waye bari?
Abin nufi.
Eh, nufi muke so. Tafi.
Yawa, ɗa ne yana da 'ya'ya.
Da.
Eh, yana da 'ya'ya maza da mata.
Eh.
Kuma da ubansa.
Shi mai na dubansa.
Eh, yana da ubansa sai ya mutu. Da ya mutu, wannan 'ya'yan maza da mata su ne a mazaunin su ne a matsayinsa.
Matsayinsa. Za su ci gadon, ci gadon wa?
Za su ci gadonsa. Kakansa.
Towa. Kakansu dai. Ya fahimta yadda za a yi tabiri ne. Mai gemu me zaka ce? A ba agogon garajima ba ne. Mana bayani.
Na'am, abin da ya ce,
Ba abin da ya ce ba, naka mustakilla.
to mutum ne yana da 'ya'ya maza ko yana da ɗa namiji. Ɗa namijin nan yana da 'ya'ya maza da mata.
To.
To sai ɗa namijin ya mutu.
Eh.
To 'ya'yansa maza da mata a matsayin 'ya'yansa yake.
Kamar 'ya'yan da, kamar 'ya'yan wa?
Shi wannan kamar 'ya'yan shi wannan kakan yake.
Yawwa. Yadda dama 'ya'yan suna nan za su ci gadon uban. Tun da 'ya'yan sun mutu, waɗannan jikokin sun mayar gurbin 'ya'yan da haifa. To amma akwai ɗan bambanci kaɗan, wa zai bayyana mu shi? Me bambanci?
Bambanci shine ‘ya'ya maza su ‘ya'ya maza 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 musamman namiji ya haifi namiji za su ta ci.
Za su ta cin gadon. Eh.
Amma idan ‘ya mace ce, ita a kanta zai tsaya.
A kanta zai sai jika na farko.
Sai idan an raba, sai an raba, in an rasa waɗanda za su yi gado, to sai a ɗebo ‘ya'yanta ita kuma.
Na gode ƙwarai kuwa. Kuna gane karatun? Yawwa. Na'am.
Malam, wajen rabo ɗin tunda jikoki ne, a nan babu.
Akwai haka suke, shi sai ce zukurum ka inathuhum. Eh, lizakar hazu misal usayin ne, haka za su ci gado kamar yaya ne. Eh, na bar kana gane wannan. Mallam Bambale, kana gan mutum da ya mayar da hankalinsa zai gane rahama a jini. In mutum ya mayar da hankalin sai me ake yi. Rudu ne yake sa mutum bai sai ya fahimci abin da ake yi ba. Duk babin da yake bata addini ko bata mummunan fahimta, garaje da mummunan fahimta. Garaje da mummunan fahimta. Mutum fahimci abu ba haka yake ba kuma ya gina hukunci a kai. To barnan da zai a banka san Allah kawai ne sai. Barnan da zai a banka san Allah kawai ne sai mutum da bashi da malami kuma bai sai ya fahimta ba. Shi sa sahabai abubuwan nasu daban yake. In sun yi abu, ai mun yi karatu ya wuce a can. Mutum ne ya zo ina tawafi, ya ce a sa masa haka a hanci. Saboda abin da suka gada na addinin da suka rikishi na Annabi Ibrahim, a gyawo shi, ya yi bakance za a sa masa hanci zama doki na manzon Allah. A gyawo shi. Shi ya doki addinin na can ne. Annabi da kansa hannunsa mai albarka ya tsinke ya ce ka yi tawafi, Allah ba ruwansa da wannan igiya. Mun karanta nan. Kama kwanaki na nan a wani aka kawo yaran a nan Kano a kauyuka, yaran mata da maza na tafiya, wani mai dan ƙwaya yana riko lasfika, a zauna don manzana shi a zauna da mazan da matan a zauna, a tashi don manzala tashi, a kwanta don manzala da mata ba. To in ka tambayi shi dan ƙwayar riko lasfika kuma waye wani maulidi ake yi ya guma cikin rana katuwa akwai mace a ciki, a kwanta don manzala shi a kwanta titi, a tashi don manzala tashi sallallahu alaihi wasallam. To wannan dan kwayan da yake dokula speaker ina da wanda suke kare shi. In ka je zaka masa bayana ce ka wannan arab da su Son manzo Allah ne suke yi. Son manzo Allah shine kana tafiya a cika kwanta cici don manzo Allah, ka tashi a cici don manzo Allah. To me ke kawo wannan? Wanda suke kare su suna da wani manufansu. Kuma shi wannan dan koyan da ya san kare yake yi. To ma wa zai kare addinin Allah? Shi mai tsoro Allah wanda yake da ilimi mai albarka. Ba duk ilimi ban don mazuwa ilimi za shiga wuta. Masu ilimi za shiga wuta. Ba inda zai ke ci mai ilimi shi aiki da shi. Kuma i zama ilimi mai aske ya shi na dan zacin Allah. Wannan shi na jinin. Kana gane wannan karatun? Yari suna kama yari suna tambayan ka kenan. Mazaje da matan za su ci gado kamar yadda ya suke ci. Wa yahjubuna kama yahjubun. Suna tsarewa ana hana su ya suna tsare ma'anan suna hajibu. Hajibu shine da ina nan jika baya ci, shine hijab. Ma'anan da ina nan jika baya ci, jika ina nan jikan farko ina nan jika na biyu baya ci. Yanda ake hana su ci su ma suna hana ci. Muna fata an gane, jika yana hana faffa ya ci gado ko dan faffa. Na fata kuna gane wannan. Yanda kuma jika da ina na zai hana jika. Allah sa kuna gane karatu. Wa yahjubuna ana hana su don da ina na zai hana su cin gado. Kama yahjubuna da yanda ku su ma suna hanawa. Don jika yana nan namiji zai hana faffa dan wan mamacin ya ci gado. A karon kallawa za ka iya fasara wannan magana?
Ni?
Eh, me muke nufi haka?
Na'am. Aka ce kamar yadda su wannan 'ya'yan ko 'ya'yan wannan mamacin da ya rasu yake da 'ya'ya maza, to abin da yake hana 'ya'ya kamar na su gado ubansu gado, su ma yana hana su gado su jikokin.
Misali zaka kawo don ibada.
Alal misali, idan mutum yana da ɗa, ɗan nasa ya haihu, shi ɗan ya mutu, to jikokin wannan za su gaji kakansu.
To.
To abin da zai hana jikoki gado shi ke hana 'ya'ya ma gado in ya kama. Alal misali, kamar a ce wannan ɗa ne zai ci gado na kakansa na fannin uwa kenan. To ita kuma mace tana gado amma ita ma akwai iyakarta.
Ba wannan ba.
Na'am.
Kaga shi ka jikoki wa yake hana su cin gado?
Na'am.
Jikokin maza?
Ɗa.
Da shi kenan.
Na'am. Na'am.
Fine. Ka gama.
Na'am.
Shi jika shi mai na hana wani.
Na'am.
Ina hana wa?
Jika na biyu.
Ina hana jika na biyu.
Ko baffa.
Ina hana faffa ko kawo.
Eh. Na'am.
Amma nan kasan faffan naka shine zalimi. Duk Afirka, musamman babanka ya mutu ya bari irin yara, ya bari matansa kanana yaran mata, ya bari amarya, ya bari ku kuma in kawai kuke, to shi faffan naku ya dire shi a wuri maman naku sha dan maku aski a ringa tafiya da kuwa gona.
Ko kasuwa.
Gadon kuma ba wanda zai tambaya. Hey, ana zalunci a duniyan nan. In mutum na nan dan wansa ya mutu, to shi ina sa na yi sarka 3 ko sarka 40, to shi ya duba amaryan shi a aura. Inda akwai dukiyan, saboda shi ne uban masai uba, shi tara dukiyan kuma ya duba wanda yake sa aure aura. Kuma duk yaron da ya mangana shi a zane shi idan da kuɗin. Annan cikin gari an ce ma mutum akwai kakansu uku ba raba gadon ba, manyan sun danne. A yi mangana ce wai dangin su ba mangana zancen gado. Haka aka tashi manyan su za su ringa riƙe gado. Duk wanda ya mangana gado zai mutu. Camfi, maguzanci.
Ko raba zumunci.
La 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 ƙyale mu. Na'am.
قال حدثنا مسلم بن إبراهيم
Wala yarisu walad ibn ma ibn. Shi jika baya cin gado da akwai dan namiji dana. Shi da ya samu masa sadaka. Dan namiji ƙwaya ɗaya na nan, babansa ya biri biliyoyi, jikoki suna nan barkatai, ba za su ci gado ba. Shi da ya samu masu. Na fata kuna gane karatun? Na'am. Bismillah malam.
قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا وهيب قال حدثنا ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألحقوا الفرائض بأهلها فما بقي فهو لأولى رجل ذكر.
Na'am. Eh, mun yi wannan, an fassara shi ba iyaka. Ka'ida ɗaya da muka faɗa can kenan aka faɗa, mun kawo misalinsa. Na'am, ci gaba.
باب ميراث ابنة الابن مع ابنة.
To.
قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا أبو قيس سمعت هزيل بن شرحبيل قال سئل أبو موسى عن بنت وابنة ابن وأخت، فقال للبنت النصف وللأخت النصف، وأت ابن مسعود فسيتابعني. فسئل ابن مسعود وأخبر بقول أبي موسى، وأخبر بقول أبي موسى فقال لقد ضللت إذا وما أنا من المهتدين، أقضي فيها بما قضى النبي صلى الله عليه وسلم، للابنة النصف ولابنة الابن السدس تكملة الثلثين، وما بقي فللأخت.
وأخبر.
فأتيا أبا موسى فأخبرنا فأتينا أبا موسى فأخبرناه بقول ابن مسعود فقال لا تسألوني ما دام هذا الحبر فيكم.
فأتينا. Da kyau. Kuna gane karatun? Ana magana ne cewa babu mirasi ibnati ibini ma ibnatin. Inda mutum ya bar yarinya, mutum ya mutu ya bari jika mace wanda ɗansa namiji ya haife ta, jika mace, kuma ya sake bari 'yan mace ƙwaya ɗaya wali. Mutum ya mutu ba shi da 'ya'yan maza wanda ya haifa, kuma jikokin ba 'yan namiji a ciki. Ya bari 'yan mace ɗaya wanda shi ya haifa, kuma ya bari jika mace ɗaya wanda ɗansa na haifa, ɗansa ya mutu, jika mace mace, ya za su ci gado? Kuna gane karatun? To, ike cewa haddasana Adam, Adam huwa ibn Abi Iyas, na fatan gane. Shi cewa haddasana Shu'ba, na fatan gane. Haddasana Abu Kais, Abu Kais wo shine Abdurrahman ibn Thawran. Ike cewa samitu Huzair ibn Shurahbil, shine mai hadisin, yadda Imam Mizzi ya faɗa, shine mai hadisin, za a jinjina masa hadisin shi Huzair ibn Shurahbil. Kal lokacin akwai kasan Iraq, Abdullahi Abu Mas'ud shine khalifa can, shaka za aka soke shi lokacin shi na Umar ko shi na Usman ne aka tube shi. Sahabai ba laifi ba ne, ana nan wani sha a tube shi a sa wani a maimakonsa. Ba yanzu duniya lalace, inda kana nan kana gan kai dawama ila yawmal kiyama. Su ba haka suke ba, suna nan shi wani zai ce wani ya fi ka cancanta ya ci kuma can ba tashi hankali a ciki. Na ba ta gane. To, ike cewa she abin nan kuna bi na kuwa, shi ke cewa
سئل أبو موسى.
Su'ila Abu Musa, lokacin Abu Musa shine gwamna wurin, amma Abdullahi Mas'ud yana gidan, ina garin, an tuba shi, amma shi mina nan, an sa sabon gwamnati ina nan, bai ce komai ba. Ba kamar mu ba ne yanzu ake taligima. Wallahi abin da yake lalace kasa shine kowa yana so ne ya ci gaba da abin da Allah ya bashi, shi ya mutu. Sahabi ne Ibn Mas'ud, shine gwamna wurin, an soke shi, shaka kawo Abu Musa, amma yana masa biyayya. Haka jini mu ya gada. Legiman mu yanzu kowa yana so ne dawama abin da Allah ya bashi, musamman Afirka nan. Mutum baya so ya kaddara, ya doki kaddara na Allah. Shine abin da muke ciki. Na fata an gane. Ike cewa su'ila Abu Musa, aka tambaya Abu Musa gado, shine gwamna wurin lokacin, su ne masu ilimi, gwamnonin lokacin su ne malaman, su za tambaya. Amma mu an za a yi zaɓe shi ku manta da jinin ma, duk wanda zai baka manna salwa shine mutum naka. Kuna gane, duk mutum da zaman ne ya zo, in za ku zaɓe mutum, ku zaɓe wanda ya fi kusa da jini, ya san mutunci a jini, kuma tsaye yake, shi ya fi. In sun hadu duk jahilai ne.
Amma shi ka ɗauki wanda ya fi kusa da ajini, wanda ya fi sanin ajini, wanda yake tosaya ma ajini, shine daidai. Amma kun siyasa ya kada ganga, ba ruwan kuwa zai bani, wa zai kai ni umra, wa zai siyo min rari. To wannan zaka yi bayana lahira. La malamin da yake da kwaɗe ne kawai domin isa almajirinsa kawai kamfen a zaɓe mutum don a bashi wani abu na duniya. Eh, kuna gan yanzu dai duk malamin da ya ci kuɗin wannan kuɗin addu'a, ai gashi Buhari ya sa sa gaba. A tambaye ka FCC, ma rabuka, ma dinuka, ma kiblatuka, ai za ka yi bayani. Malami matsayinka shine ka tsaya in dai zaka ci ka zabi, ka duba duk wanda suka saya masu wallahi tallahi na, ka duba waye mafi son ajini. Ba kawai ajini ba ne shi ya iya sallah, a'a, ina da tsayewa zai kara ajini musulunci, ina da tsayewa ba zai sa wa wasu duniya dukiya, ina da tosaya ma bayan Allah. Wannan shi zaka zaba. Duniya ne ya zo mana da zancen demokrasi wani shirmen shirmen banza, amma duk da haka mu yi amfani da wannan abun mu zabi salihin mutane, don Allah zai tambaya mu. Abu Musa kaga an kawo shi, amma tun da ya sai Ibn Mas'ud ya riga shi. Ibn Mas'ud su ne farkon wanda suka iman da manzo Allah sallallahu alaihi Makka. Ga takwa, ga ilimi, ga shaida manzo Allah sallallahu alaihi wanda ya ce manzo Allah yake cewa duk wanda yake so ya haddace Qur'ani yanda aka sauka da shi ya je wajen Abdullahi bin Mas'ud. Amma lokaci yayi aka ce ka huta, abin nan Abu Musa izo ya ja jama'a, she ya koma gefe a masallaci na ba da ilimi. Zuciyar nasu ba irin namu ba ne. Ya gama. Aka tambaya Abu Musa cewa gado ibnatin wa ibnati ibn wa ukht, mutum ne ya mutu ya bar kanwansa, wali ya bar kanwansa wanda cikin su da ko uba ɗaya, ya bar yarinya nasa wanda shi ya haifa, ya bar jika wanda dansa mace ya dansa namiji ya haifi ya mace amma ya mutu. To mata guda uku ne, ya za su ci gado? Fakal she Abu Musa ya ce li ibnati nisf, ya ce ita yarinyan wanda babanta ya rasu ita tana da rabin dukiya, wannan haka ne ko shakka babu. Wal ukht nisf, abba ita kanwan nasa, kanwa ukht mamacin, abba ta kuma ta rabi. Lokacin saurawa saura jika ba ta komai ba. She ce wa Ati bin Mas'ud, amma ku je wajen Abdullahi bin Mas'ud, ka je wajen Abdullahi Mas'ud, fa sayutabi'uni, lala zai bi fatoyin da na fara. Ya san shi ba sansa ba ne Abdullahi bin Mas'ud, ko shi ne gwamna, amma ya san wani ya fi shi. Ana abin da baya yake nan, in an ma mutum jiniya to ba shi da iyaye, ba shi da shugabanni, ba shi da malamai, shi faɗa masa yadda ya gani dama. Wannan shi ne ba za a zama lafiya ba, ba za a zama lafiya ba. Kage manyan sojojin na da yadda muka ji su Murtala da manyan sojojin ba yadda za su yi abuwa shi sun tuntube Malam Abubakar Gumi. Sai kake gan rayuwansu a tsaye suke, sun yarda su musulmi ne, suna da malamai. Shi Malam Abubakar Gumi kuma ba abin da ya dame su da dukiyansu, ya ce a yi kaza, a yi kaza. Duk mutum da yana she musulmi ne, ko soja ne kai, ko minista ne kai, baka da wani, ba malami ne ya maka duba ba jama'a, ba malami zai nuna maka sa'a ba, malamin da zai gaya maka ji tsoron Allah ga yadda zaka yi. Amma kai musulmi ne amma baka san komai ba, kuma Allah zai tambaye ka akan mulkin da kake yi, baka da madubin da zai maka saiti, shi tunaninka ba zai yi ba jama'a. Tun da ka ce musulunci ne, musulunci na da kado, musulunci ba zai so ba, musulunci yake so ka zauna da ahli kitab da arna ma suna tare da kuma musulunci zai baka haƙƙi yadda za a zauna. Muna da ahli zimma, muna da wanda aka ce a zaman lafiya. Shi ka tambayi malami zai gaya maka waɗannan yadda ke tafiya. Bai malami mai kwaɗayin tsiya ba da kullum yana kofan gida a bashi umra. Na fatan gane. Ike cewa fasu'ila Ibn Mas'ud, gwamna ne ya ce a ji a tambayi malami, a ji a tambayi malami tunda ya fi ni ilimi, a ji a tambaye shi la'alla fatawansa zai zama daidai da ni.
Wa ukhbira bi qawli Abi Musa, da an je kuma taliban ilimi shi suka ce ga abin da Abi Musa ya faɗa, amma ya ce mu tambayanka. Faqal laqad dalatu idan wa ma ana mina muhtadin. Ya ce labarin da kuka kawo mu da yake so mu bi ra'ayinsa, na bi shi na lalace, na gama yawo. Fatawan da yayi akwai kura ciki. Idan in dai fatawan da yayi cewa mutum ya mutu ya bari yarinya na cikinsa ɗaya, ya bari jika mace, ya bari kuma kanwansa, shi aka doko rabi aka ba kanwa, aka doki rabi aka ba ya, aka bar jika mace. Ya ce na bi fatawansa, mun lalace, mun gama yawo. Fatawa kenan yanzu yadda ake raba fatawa. Ku ji Abdullahi Mas'ud ina kiyo a birnin Makka, matashi ne, yana daga cikin wanda suka musulunta, na fatan gane, ya tsaya akan ajini. Duk ko ina da manzan Allah zai tafi sallallahu alaihi wasallam, aswaki manzan Allah da takrimi na nu Abdullahi bin Mas'ud. Amma ce na yi fatawa wannan, na bi wannan fatawa na lalace, zan kasance ranar tashin kiyan ba na cikin masu shirya. Yara nawa suke fatawa yanzu? Mutane nawa suke fatawa suke bata da mutane na zuba da gini? Yaro bai wuce shekara 20 ba, ko alari bai gama ba, baya jin zai hadu da Allah, ba shi da magabata, ba shi da magabata cikin fahimtar Qur'ani, wala suna manzon Allah, wala ijma malamai. Kawai ayoyi ji a kaset ya zama malami, ya doki bindiga ko ya mutu. Wannan shine bala'in da ake ciki. Duba Abdullahi Mas'ud fatawa ko ya dai ya manta duk abin da ya mawa addini. Fatawa guda da ya ce na yi kuskure, wallahi wa ma ana minal muhtadi, na bata na shiga cikin bala'i. Yanzu yara nawa suka doko bindiga kan ayan da ba su fahimce shi ba? Mutane nawa ne suka doko tasuniya shi na jinin su? Bakaken kayan da ake cika mana cici da shi, me suke a jinin ba zagi Abubakar da Umar da Usman ba, da tasuniya wanda babu a cika cici ana zagi wanda suka mutu, ba abin da suke maku. In dai sun yi abin da kuke riyawa ne sun yi, to yanzu suna gaba Allah, ina naku a ciki? Sun tafi. Ku ku yi ajinin ku mana, tashin kiyan ku zama abun kallo. Yanzu me za ku iya yi abin da Allah ba zai yi ba? Yadda cewa Abubakar ya kwaci mulki a wajen Shenali, yadda cewa Shenali ya buga na Fatima ta yi bari. Manzala sallallahu alaihi wasallam yana gaba Allah yanzu, shine mafi soyuwa wurin Allah. Na Fatima tana nan, Umar yana nan, Allah kuma shine ahkam hakimin. Kai na naka yanzu ka fito ka zagi Umar, kana gan Allah ba zai karɓi fansan ba ne? Yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gan tasuniya ne, khobsiniya ne, mummunan niyya, mummunan fahimta, ba san me suke yi ba. Wannan kaga addini da addini ke. She ce in na bi wannan fatawan ban zama mutum ba, don me zan yi wannan fatawan? Fatawan da Abu Musa ya yi kure ne. Wannan shine gaskiya. Jama'a zan mu faɗa gaskiya ko a kashe ka. Zuba da ginin da ake yi da abubuwan da ake yi ba jini ba ne jama'a, ba jini ba ne, ba jini ba ne. Kuma yadda suke fahimta jini ba jinin haka yake ba. Ba koyaushe ake fito da mutum a cikin musulunci ba ka ce mutum kafiri. La, kafirci ba a zo a tura mu mu ringa cewa ne kafiri ba ne. Za a tambaye ka ranar tashi mutane nawa ka shiga da shi a jini, ba za a tambaye ka mutane nawa ka kafirta su ba. She ce akdi fiha, zan yi hukunci. Wali duba Abdullahi masu matsayin da Allah ya bashi, bai ce zan yi hukunci akan ilmina ba. She ke cewa akdi fiha bima qada nabi sallallahu alaihi wasallam, zai hukunci abin da manzo Allah yi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine jini. A zo ka doki tambaya ko na abu baka da dalili, zan yi na abin da manzo Allah yi ni nan. Su ne muhajirin farko sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ta ku saurare ku ji. Li ibnatin, ya ce ‘yan mace wanda babanta ne ya rasu tana da gadon rabin gadon. Wal ibnatin ibni sudus, jika wanda dan namiji ya feta izo ta zo ta karɓa kashi ɗaya cikin kashi shida. Kuna gane wannan? Shake kira menene? Takmilati sulusain. Ma'ana inda mamacin ya bari yaran mata guda biyu, za a raba gadon kashi uku su doki biyu su raba. Ta ce yayin da aka raba gado, an raba gado kashe shida, ita mace ɗayan ta ɗauki uku, Saura uku. To jika ta zo ta doki ɗaya, da an doki ɗaya an hada da uku a cikin shida, an samu menene? An samu kaso biyu a cikin kaso uku. Kuna gane karatu? An raba bugu shida, in kana so ka doki kaso biyu a cikin kaso shida, nawan ka ɗauka? Ka doki kaso biyu a cikin kaso shida, ba huɗu ba ne? To tun da ita bint wanda ita ce baban ya rasu, ita ce yan wanda baban na ta rasu, ita ce first class. In an kasa gadon shida, shi ta zo ta doki uku. Uku nawa kenan? Rabi. To ita jika saboda rashin uban, ita shine ta zo ta gada, shi ta doki ɗaya daga cikin shida. Wannan ɗaya daga cikin shida, tun da bata kai yan ba, doki nata ɗayan a hada da na biyu ya uku, ya tashi nawa? Kaso biyu a cikin nawa? Amma tun da bata kai shi class ba, sha ba ta ɗaya a ba wancan nawa? Uku. Mai na ce?
Karmakallah.
Daga murya, ba al'aura ba ne.
Idan mutum ya mutu ya bar ‘yarsa ta tsatso da ‘yar ɗansa na tsatso da kuma ƙanwarsa, to za a ba wa ‘yarsa ta tsatso rabi, za a ba wa ‘yar ɗansa na tsatso 1 bisa shida.
To. To.
Wannan 1 bisa shidan shine in ka haɗa shi da wancan ukun da ka ba wa ‘yar tsatso zai zama huɗu bisa, zai zama 2 bisa shida, zai zama 2 bisa uku.
A'a. Ba biyu a zai zama nawa?
Ragowar zai zama biyu bisa uku.
Isa ayi an sai mana. Zai zama nawa?
Zai zama 2 bisa uku.
2 bisa 3.
Idan ka haɗa wannan ukun da kuma wannan ɗayan da ka ba wa ‘yar ɗa, to zai zama 2 bisa uku.
Kana ganewa me na garaje?
Ba garaje nake ba.
To, ci gaba.
Saura nawa? Saura 1 bisa uku sai a ba wa ‘yar uwa. Shi kenan an raba.
A saura menene?
Saura nawa? Saura 1 bisa uku sai a ba wa ‘yar uwa.
Sai a ba.
Ba ɗaya bisa uku ba ne. Eh,
1 bisa uku.
a a to ai ɗaya bisa uku ai ba ce ya saura wannan.
Saura 1 bisa uku. Ka ɗauki biyu bisa
Ɗaya bisa uku ba ƙirga wannan. In ka ce ɗaya bisa uku, shi me sunansa?
sulusi. 1 bisa uku.
O, tana cin sulusi ne? Eh, ba ruwanka da wannan. Ci abin da ya saura.
Abin da ya saura sai a ɗauka a ba wa ‘yar uwa.
To, kuna gane abin da muke so gane takmilati sulusai. Dama ita mace da uban ya bari yan sassansa guda biyu, yaran mata guda biyu, to za tun da ba mace ba namiji, za a tara dukiyan baki ɗaya kashe uku su doki nawa? Biyu. Amma tun da ya bari mace ɗaya na soso, ya bari jika wanda ɗansa namiji ya haifa, amma dan miji ya mutu. To maimako a raba shi uku, sha kai shi shida. In aka kai shi shida, a ce kai yarinya na tsotso zo ki doki uku, kai jika ki zo ki doki ɗaya. Sha ke kira takmilatan. Wannan ƙwaya ɗan ya hada tankan da ya ciki tsotson da su biyu ne za su doki kaso biyu cikin kaso uku, shine takmilati sulsaini. Madubo, kana kallo ni kamar jinjirin wata, mai ka fahimta nan? Na so ku fahimci wannan dai ba taba yabun kirki kamar yau ba, ya fito magana dalla dalla. Me muka ce, Madubo?
Akaramakallahu. A nan.
Eh, me yasa ka ina sa fahimci menene takmilatu sulsain nan?
Takmilatu sulusaini shine ɗaya bisa uku.
Ƙyale shi dire.
Alam.
Kalma ce takmilatu sulsaini, don ba gane ba har abadan inda mata su biyu ne za su ci gado, to da'ima za a kasa duki in ba su da yanwa maza, to duk suna buƙatar gado a raba shi kashi uku su doki biyu.
Yawwa.
Eh, to amma tun da yar soso shi ita kaɗai ne, igiyansu ba ɗaya ba ne da yar jika. To amma su mata biyu ne, to suna neman a cika masu wannan kashe biyu a bisa kashe uku. To amma she ba anininsu ba ɗaya ba ne, sha ba yar saso biyu, to sha doko yarsa, ma'ana jikan mamacin wanda uban ya mutu, ita za ta gada, jika kenan mace.
Shi ta doki ɗaya wanda ɗayan an hada shi da na uku ya zama kaso shida, an doki huɗu saura biyu. To in ka mangana biyu ya huɗu a cikin shida, ma'ana kama kashe uku ne, an doki biyu saura ɗaya. Na fata kuna gane karatun. Shine takmilatan sulsain. Na gan wasu na kallo na ba su gane maganan ba. Me?
Wannan takmilatul sulusain din shine kamar inna Allah yake cewa wala huma thuluthani mimma tarak kenan.
Eh.
Inda shi gado wato wannan ɗinsa formularsa dole sai an cire ashabul furud. Shine in ba a cire ashabul furud to akwai matsala.
Eh, to me abin da kake so ka gaya?
Eh, a'a,
A'a, ba bayani ba, menene takmilar sulusain kafin ka shiga marakan?
Yawwa, takmilatul sulusain din shine kamar yadda can nasin Qur'ani yake magana.
Qur'ani ya ce ‘yan mata biyu in ba maza a raba kashe uku su doki biyu, shine menene? Qur'ani me ya ce?
فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان.
Bayan kana sinate menene?
فلهما الثلثان.
Falahuma sulsaini mimma tarak. To shi kuma an bari yarinya yar soso ita ita kaɗai. To shi aka bari yar jika kuma, jika wanda namiji dan ga namiji ya haifa, shi ya mutu ya bari yarsa mace, to za ta ci gado tare da abin nan yar mace.
Ya. Eh, kamar ya.
To ba sun zama mata biyu ba kenan, amma tun da classes ba ɗaya ba ne kusa da mamacin. Sha ce a raba gadon shida, sha ce yan mace zo ki doki kashe uku a cikin shidan. Wannan lokacin in ka duba nassin Qur'anin an bar mace in ka bar mace ɗaya yar ciki tana da rabi, shi ta doki rabi.
Eh, rabi kenan.
Rabi a cikin shida ba uku ba ne? Shi a ce to ke ji ka zo ki doki ɗaya. In ta doki wannan ɗayan a haɗe da wannan uku, shi ka kara ya zama takmilati sulusai ne. In ka duba abun kashi shida an doki huɗu a ciki. An gama wannan, kowa kuma ya samu nasa. To biyun da ya saura ba shi da suna, ba za a ce ɗaya daga cikin kashi uku ba tunda babu shi a gado. To a nan ne nike ƙalubale da Muhammad da wannan me sunansa da bai zo ba, malam wanda bai zo ba,
Eh, na gane. Uzairu.
Uzairu. Ita ukhti za ta yi asaba nan,
Na.
asaba ce a nan, shi ta zo ta kwashi kayan.
Na.
Ita gwamnati na nan.
Na.
Dan na faɗa suna ta shirme ba suna abin da ake yi ba. Kuna gane wannan? Ita bata da wannan nasibi, jira take yi. Kanwa wanda cikin ku ɗaya ko uba ɗaya, ita kama gwamnati ne wani lokaci. Ta zo kamar yadda maza suke zuwa. Ka gan ta tsaya an gama, ‘ya'yanta sun ɗauka, shi ta zo ta kwashi sauran. Na asaba ta yi a nan. Wannan shine fatawa Abdullahi ibn Mas'ud. Akwai sabanin malamai sahabai ma, amma wannan shine rajin a mazhabin Malikiya. Asaba ta ɗauka nan. Shi da aka ce ita ba za a ce ga farilanta nan ba, zance farilanta nan. Abin da ya saura ta ɗauka. Kuna gane karatun? Kar ku dame ni, shi kun fahimce ni. Inda dakikanci kuke riyawa, to ni na riga na faɗa abin da zan. Me kake so ka ce?
Wato malam, jiya karatun da an ɗan yi kwantan karatu, ina ganin kuma matsalar sai ta ɗan yi daidai da wannan.
Eh, shi ma abin da zan gaya malam kenan.
An yi kwantar karatu.
Eh, jiya ba a nis
Eh,
Ka ce za ka ƙara bayani akan nisfi.
na wannan
To ni me laifi nan? Da an gaya mana.
A ya daidai da wannan malam.
Me ya yi daidai da shi?
Eh, matsalar ta ba
Ina yake?
na ƴa da ƴar uwa shaƙiƙiya.
a ibnatu nis wal ukhtu nis inda muka taso jiya.
Eh, to ai wannan da yake su biyu ne kawai.
Inda aka kwana.
A can nisu ne ta ɗauka, ai wancan abin da aka bari ne ta ɗauka. Na fata abin da ta ɗauka ne, amma karatu ina zuwa za ku gane magana ma baki ɗaya.
Ita ma ta
Almuhim, ita shakikiya ko li'abiya tana cin gado fara'id wanda Allah ya faranta mata, amma wata na kuma na hana ta. Za a ci gadon babu ita. Da a cikin jikokin akwai namiji za a kulle ta a wuce, ko ba namiji da matan suna da yawa, ita jira take yi abin da aka yi saura shi ta zo ta ɗauka. Shi sa Muhammad yake cewa ɗaya daga cikin kashe uku na ce sam, in ka ce ɗaya daga cikin uku kana so ka ce da ita tana da sulusi kenan.
Kuma cikin duk nasi ba ta cin sulusi. Akwai sulusi nata?
Babu.
O mace za ka yi mun shi girgi za ka yi, za ka yi.
A'a, babu.
Assalamu alaikum malam.
Ba zance na je ba. Na'am.
Sai dai ta'asibi.
Na ce to malam, ai ita ma jika a matsayin ƴa take.
Eh.
So haka ka kaga yanzu ƴaƴan nasa ai sun zama guda biyu, sai a raba musu sulusai ne, amma me yasa aka ce ita ƴarsa wacce ya haifa ita ce za ta ɗauki rabi, ita kuma jikarsa a bata cikon wancan, tunda ai jikarsa ita ma a matsayin ƴarsa take?
Eh, amma ba su zama ɗaya ba. Saboda matsayinsu ba ɗaya ba ne. Yanzu kai kanka da Allah. Saya.
A'a, abin da nake
A ina kai ka. Yanzu ga kai mutum kana da baban naka misali. Kana da wan nasa, wanka ya mutu. Ina da ɗan da ya haifa. Kai kuma baban naka yana na da shi baban ya rasu. Shi bi da miliyoyi. Sha ce dan wanka izo ku yi kunne ɗaya.
A raba gado.
A raba gado ɗaya. Daidai matsayin ku dai.
To ai dama malam ni na kare shi ba zai ci ba.
A
A'a, amma yanzu malam, eh, a'a, a'a malam.
eh, ka kare shi ko? Akwai zalunci ne kai wannan? To wannan an daga kafa ta zo ta ci, amma ta ci wanda ba daidai kuke ba.
To amma malam, abin da nake cewa yanzu da ba shi da ƴa mace, ai ita jikar tasa ita kuma ita ma rabi za a bata.
Eh, ƙwarai kuwa.
A matsayin ƴarsa take ai.
Eh, amma tun da wannan yana nan, me yasa kai ka hana jikan? Me yasa kai ka hana jikan? Ba matsayinka ba ne? Ita kuma tana da matsayinta, tana na shine rabi. Dole ta ci nata.
Ya ita rabin ta dama
Rabinta tana nan, nasi ne ya zo mata.
nassi ne ba.
Ita kuma jika shi ta zo ta ɗauka nasa sudusi.
Rashin ubanta.
Malam, abin da nake cewa,
Eh.
ƴarsa in ita kaɗai ce za a bata rabi.
Eh. Eh, ƙwarai.
To ita ma jikarsa ai duk mun karanta a matsayin ƴa take a gunsa.
Eh, amma sha rasa wani ba?
A'a, a'a, tsaya.
Ai.
Ai sai idan ɗa ne namiji zai kare.
A ba dan namiji ba ne. Ba dan namiji ba ne. Dan namiji yana hana gado na jikoki baki ɗaya.
Yauwa.
To amma ita mace tana da an faranta mata nasu ne in suna cin gado yana saura. Su ba a so su ci tuwon baki ɗaya sai sun ci ya saura. Shan rage sha ba masu kallo. Amma shi namiji kawai cin yawa ya yi doki kwano ya ba almajirai. To saboda haka ita ta zo ta ci ne tunda akwai wanda ya fita masai. Ba korin ta yi kamar jika ba, saboda tana ce amma ba za zo daidai ba. Ya za a yi a ce yan ciki da jikan dan wansa su zo su ci gado tare? Ya akwai zalunci a cikin wannan. Ita inda ubanta yana nan, jika ubanta yana nan, wannan zai je ne shi dai wancan ta gama. Eh, to abun haka yake. Ka yi tambaya mai kyau. Ka gane karatun?
Bai gane ba.
Ya gane daga baya. Bismillah.
Na'am.
Kuna gane karatun kuwa? To alhamdulillah. Ka bara da yau area daidai ke.
A sha ne ba abu ne.
Akwai yanayi yau. Bismillah.
Na'am. Ba ƙarasa ba. Wa ma ban fa'ataina Aba Musa.
Fama bakiya mai.
Fa'ataina Aba Musa fa akhbarnahu.
To kaga shaka je wajen ku ji malamai malam ku ji yanda sabi zuciyansu yake. Bayan fatawan ba? To. She ce wa ma bakiya fal ukhtin aba yarwa fama bakiya asaba kenan. In ka duba al'aini, al'aini yake cewa wannan shine hukuncin Allah. Al'asaba ya ce ta ɗauka wannan gadon don asabanci ya ta ɗauka. Al'aini ya faɗa.
Na'am.
Wannan shine karatun da kuke fito da gigiyan wuya.
Akramakallah.
Kun gane? Ka sallama? Towa.
Fa'ataina Aba.
She ce fataina Aba Musa, shi muka je wajen gwamna. Mu tambaya cewa ya yi fatawa, saboda shi ya ce a je a tambayi magabatansa. Duk mutum da bashi da malami yake karatu da ka zai asara. Ba ce kar mutum ya karatu ba ne. Yanzu jami'o yake karatu, an koya maka nahawu, an koya maka balaga, an koya maka fiki, ka gane karatu ka zo ka yi. Amma masail ilmiya sha yi tawakkufi, sha tambayi wanda ya fi ka. Haka sahabbai suke. Qur'anin Arabiyan ne suna ji, amma za su zo tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ban fahimta ba, wannan hukunci ban fahimta ba, shi gaya masu. Mutum kawai malamai nawa ne suna da loga Arabiya amma ba su iya fassara maka Qur'ani ba. Saboda Qur'ani wani wurin shi an gaya maka duk arabiyanka. To wannan abubuwan shan sai an biya ma, tun da mala'ikan Jibril zuwa ya biya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Saboda karatun shan biya ma ba yanda za a yi mutum kawai ka doki Arabiya ka kana fasara yadda ka gani dama. To a nan ka gani she ce oci za ta doki abin nan. Fa ataina Aba Musa fa akhbarnahu, shi muka bashi labar cewa ga abin da aka yi. Bi qawli Ibn Mas'ud fa qala la tasaluni ma dama hadha al-khabar fikum. Yace kar ku sake mun tambaya ma dama wannan malami ina garin nan, kar ku tambaye ni. Ba sa na bani ku ringa zuwa kuna tambaya na, ni ma almajirin sa ne. Gwamna kenan, gwamna kenan, wanda wani almajiri ma Allah Allah yake suka yi kuskure. Lana wasu almajiri sun zo, malamin su ke koya musu bunu, shi yi tambayoyi mai tsawo, malami ya fasara mun ya kuskure, shi sa muke zo takardar suna zuwa na gyara musu, ban gane ba. Ashe sun yi kwante ne, malamin zai karatu shi an zo kurakurin sa an rubuta ana jiransa zai je. Shi daga baya na ina su zo tambaya, baya sun gama shi na gan suna jira. Ina raba karbir misal, ina jira ije karatu shi a cikai ba haka yake ba. Yaushe za a zaman lafiya? Yaushe za a zaman lafiya? Kaga Abu Musa ya ce haka yake. Allah ya sa gama lafiya. Na
Sun ce lokaci yayi.
sauran miki uku ko? Yi tambayan nan.
Na'am.
Wanda yake da tambaya ya rubuta. Na fatan gane. Karanta mu gani.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wani ya rubuto tambaya yake cewa yana son a fassara masa ma'anar wannan hadisin. An Anas bin Malik radiyallahu anhu qal lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama sabbaban wala la'anan wala fahishan kana yaqulu li ahadina al-mu'ataba ma lahu taribat jabinu. Yace rawahu al-Bukhari.
A wannan ko da bai kamata a doko kawai ji sa ci fasara ma, don kana biya ma mutane kai kuskure ka doko ka biya mana. Amma abin da ake nufi tarbiya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwansa bai zama mai yawan zagi ba. Wannan ba ce baya zagi, zagi izma siga mubalaga ne. Siga mubalaga, mutum da ba shi da abin shi zagi. Me ya ce sabba menene?
Sabbaban.
Sababa shine mubalaga ne. Yawan zagi manzo Allah ba sifansa ba ne. Manzo Allah bai san zagi ba, kuma har izo ya zama masa jiki ta zagi. To biya manzo Allah ba haka yake ba. Shi na mene?
Wala la'anan.
Manzo Allah ba ya cika yin la'ana ba. Shi dai abin da shari'a ya zo masa. Ku bambanta abun fa, me yawan yi abu da abin da nadir a yi shi. Na fata an gane. To wani a waye garin bai la'ance ƴaƴansa ba da jikokinsa da jama'an da suke da matansa ba waye gari ba. Allah ya tsine masu. Eh, Allah ya tsine ma jama'a. To wannan haka yake. Da zagi. In kana ji a shari'a mutum gida shi ka ce ba shi haife yaran ba. Kun ci kaza, kun ci kaza, aikinsa kenan, isha ya fita. To manzo Allah sallallahu alaihi ba wannan ba to biya musulmi ba ne. Mutum ya san me yake yi. Na'am.
Wala fahishan.
Fahisha, manganun fahisha, manganun banza. A ringa faɗa kalmomi abin da ya shafi gaban mutane. Eh, fahisha, manganun banza ba a yin sa. Ba to bi annabi mu ba ne, koya mana ne, kuma wannan ba daidai ba ne, ba mutunci ba ne wannan. She menene?
Kana yaqulu li ahadina al-mu'atabata.
In dai yana sai zargi mutum, mutum yayi wani abu, she kawo irin muda'aba.
Ma lahu taribat yaminu.
Eh, me ya same ka ne? Tarbati yaminu ka. Laraba suna da wani abu suke ce da kai in ka yi wannan annunka ya zama baka da komai. Kamar da Bahaushe zai zarge, in zai ma mutum, zai yabe mutum, she ce shege, amma ba ya nufa dan shege ba ne. Ina nufi yabo ne wani wurin. Wanda ka fara masa shi ma burga yake ji, ma'ana ya yi wani abu. To amma wannan kalman ba wai ana nufi ya fi an faɗa mu hakan, a'a, haka larabawan suke gani tarbati, ma'ana an ka rasa wani abu annunka, amma ba ana nufi ka rasa komai ba ne. To amma ba mu ce ka ringa kawo littafi ka ce a ringa fassara maka. In kana biya ma mutane karatu, to ka zo a biya maka kai ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا؟ بحبك قد زكى قلبي وطابا ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا؟